Mutum a Fuska, littafi na 10. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Mutum a Fuska, littafi na 10. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 8, mun dakata ne daidai inda kowa ɗauke da tambayar dalilin da ya sa aka haɗa wannan mitin ɗin a ransa yake yi, saboda ba wanda aka sanarwa cewa ga abin da ya haɗa su a wannan lokaci. Kawai dai an ce ana son ganin kowa ne. Hassana da Husaina kawai suka sani, ko su ma Saifullahi ne ya faɗa musu. Hajiya ta ja musu kunne akan gar su sanar da kowa, domin suna son kowa ya kammala tukunna su ba mutane mamaki. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Maman Sadiq, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wani kuma nake karanta muku shi. Saura kuma na ji kun ce mamata ce. To ba mamata ba ce, mamar Sadiq ce. Ni kuma Abubakar Sadiq namiji wani ne. Kun ga kenan akwai bambanci. To, a littafin da ya gabata kun ji inda muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka dakata ne kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Hajiya Safiya ta yi tambayar ne tun a waya aka faɗa mata, an ce sai dai ta iso ne za a faɗa mata, yanzu ba za a gaya mata ba. Tun da Alhaji Ibrahim Rabo shi da uwar gidansa Hajiya Asiya da suka shigo, kowa ke tambayar su ina Hajiya Lawiza. Hajiya Asiya ce ke faɗin ba ta ɗan jin daɗi ne shi yana hana ta zuwa. Allah sarki, Hajiya Asiya ta faɗi haka ne don dai kawai ta kare ta, amma bata san ga dalili ba, saboda ganin da ta yi Alhaji Ibrahim Rabo ya ɗau zafi akan shi rashin zuwan su tare. Dan gar yake furta wata kalma mai zafi a kanta. Cikin farin ciki Alhaji Ibrahim ɗin ya isa ga mahaifin nasa da sarakuwar tasa Hajiya Inna. Ya tafi ya gaida su cikin girmamawa. Alhaji Usman hannu ya bashi suka yi musabaha. Isa ya yi gun abokin nasa Ma'aruf, cikin dariya ya miƙa mishi hannu suka taɓa. Kai kai ka ce wasu yara ƙanana ne yadda suka yi gaisuwan nan. Kar ku manta abokai ne tun suna yara, shi yasa suka yi wannan gaisuwa. Kar ku ce na faɗa abun da ba ɗazun ne na faɗa ba. Kallon Alhaji Ibrahim Rabo yayi tare da faɗin, wallahi aboki baka da kirki, shine zaka dawo a ƙasa ba za ka sanar ba. Alhaji Ma'aruf ne ya dube shi tare da faɗin, amin afuwa, ai na dawo gidan kenan ko. Haka suka ci gaba da hira, an dai jima ba a haɗu ba yanayin hirar nasu. Bayan an ci an sha sun samu natsuwa a babban falo suka dawo, kowa ya samu wurin zama don jin babban abin da ya haɗa wannan taro, babban taro haka. Gaba ɗaya kowa ya mayar da hankalinsa a wajen Alhaji Usman da Hajiya Jamila, domin su ne shugabannin taro. Ganin hakan ya sa Alhaji Usman gyara murya, ya gyara murya mai kyau, sannan ya ci gaba da cewa, wato babban dalilin da ya haɗa mu duka a wannan waje ba komai ba ne face abin farin ciki. A lokacin baya mun fuskanci wani ƙalubale mai girma wanda ya girgiza zukatanmu, kusan ma har yanzu ba mu manta wannan abun ba. A'a, mun bar ma Allah komai ne kawai da ikonsa. To a yau alhamdulillahi, da yake Allah mai iko mai girma almusawuru ne, yana sauya al'amuransa kamar yadda ya so, sai gashi a cikin gaggawa Allah ya kawo mana ɗauki. Subhanallah. A cikin sauƙaƙe Allah ya kawo mana ɗauki. Ƙunci da muka shiga shekara da shekaru, a yau Allah ya kawo da mana shi. Ba komai ba ne wannan sai ɓatan 'yar Alhaji Ibrahim da aka sace ake nema aka rasa. A yau Allah ya bayyanar da ita har gida. Shiru Alhaji Usman ya yi don ganin yadda kowa ya ɗauki zancen. Gaba ɗaya mutane da ke cikin falon ɗauke wuta suka yi domin jin abin da suka yi, kamar mata tsuniya ne ko labari ne na ƙanzon ƙurege ne ko irin abubuwan da su Sadiq na Mojuwan suke yi ne, shi bai gane ba. Kowa ya kasa cewa uffan, kawai tunani yake. Alhaji Rabo ne ya ce, dakata Usmanu, ya za ka zo mana da wannan zancen? Ko so kake yi ma a sake mai da tashin hankalin da muka fito can a baya ne yanzu kuma mu koma? Kul na hane ka. Alhaji Bello ya faɗa cikin irin ran shi ya ɓacin nan, kuma sanadiyar tsufa da ya yi. Ga sanda a hannunsa har rawa take sandan. Alhaji Ma'aruf ne ya sa bakinsa tare da faɗin, kar ka matsi hanzarinsa, domin dai wannan ba abun mamaki ba ne daga cikin hukuncin Ubangiji. Kallon inda Alhaji Usman ɗin da Hajiya Jamila ya yi, sannan ya ce, me ya shaidar ku akan haka? Hajiya Jamila ce ta kalli Hassana ta yi mata nuni da ta tafi ta zo musu da shito. Miƙewa Hassanan ta yi ta nufi wani ɗaki da ke a cikin babban falon, kowa ya bi ta da ido.
Ana jiran me zai faru. Gaba ɗaya sun maida hankalinsu a ƙofar ɗakin. Hassana ce ta fito hannuwanta jaye da na Shatu da ta rufe fuskarta da wani ƙaramin mayafi. Sai da suka zo tsakiyar falon Hassana ta aje ta janye mayafin. Gaba ɗaya kowa binta da kallo ya tabbas ba sai an tambaya ba, duk inda aka dubi Shatu zaka tabbatar da 'yar Alhaji Ibrahim da Hajiya Asiya ce, saboda kamar da take yi da kowa daga cikinsu. Kusan mutane da ke a cikin falon shiɗewa suka yi kafin kowa ya yi kabbara. Shatu kam kasa tsayuwa ta yi saboda murna da farin ciki na ganin familinta. Alhaji Ibrahim Rabo dukawa ya a gunye sujada ta godiya ga Ubangiji tare da wasu hawayen farin ciki ke bin kuncinsa. Shatu kam kallon iyayen nata take, wani so da ƙauna irin na ɗa da mahaifi ne ta ji yana taso mata ta ko'ina. A hankali take takawa domin isa gun iyayen nata, kuka ne take amma na farin ciki ba na baƙin ciki ba. Kafin ta isa gun Alhaji Ibrahim ya riƙo hannuwanta zuwa gare shi, rungumo ta yi cikin so da ƙaunar gudan jinin tasa tare da faɗin, "Aisha, kina nan a raye dama, da rabon zan ganki, zan rayu da ‘'yata, jini na farin ciki na. Allah bai yi ba, Allah bai yi zan rene ki ba, Allah bai yi tashin ki a hannuna ba, Allah bai yi ni ne zan rene ki ki girma a hannuna ba. Na gode, na gode." Haka ya ci gaba. Gaba ɗaya mutane da ke a cikin falon sun tausaya musu domin ita da Shatu kuka take, shi ma haka. Alhaji Ibrahim ko da yake duba gun da uwar gidansa ke zaune, Hajiya Asiya ba ta ko motsi, da sauri yayi kanta haɗi da jijjiga ta tare da faɗin, "Asiya, ki tashi, ki tashi mana, ga ƴarmu Allah ya nuna mana." Cikin tashin hankali kowa yayi kan Shatu kanta. Shatu ce ta rungumi mahaifiyar ta cikin wani irin yanayi take faɗin, "Ummana, ummana, ummana, ki tashi, haba ummana, a yau fa na iso gare ki ummana, ban rayu da ke ba, sai a yanzu nake fatan rayuwa da." Haka ta ci gaba da faɗin maganganu kamar wata zarariya, tana ta fitar da magana kamar ba Aisha mara magana ba. Alhaji Ma'aruf ne ya nufi gun fridge ya ɗauko robar ruwa aka yayyafa mata. Ajiyar numfashi ta shiga saukewa tare da wani irin kuka, dariya dariya Hajiya Asiya ke yi. Rungume Shatu ta yi tare da faɗin, "Dama ni na san ‘'yata na raye bata mutu ba, domin dai ina yawaita mafarkinki, ina ji a jikina kamar komin daren daɗewa zan ganki." Kalamanta da take ta yi ya saka wasu daga cikin zubar da hawaye. Alhaji Tsoho mai ran ƙarfe, Alhaji Bello Rabo kenan, shine shi ma ashe su ma yayi a zaune kansa jingine a kujera amma baya komai. An yi tunanin idan biyu a sai malami ka soho kan ya riga da ya sufa ne kawai, sai ya suma a zaune ba wanda ya gane ma shi baya ji kuma baya kallo. Jin shirun nasa da aka yi ne ya saka suka nufa inda yake zaune. Ruwan sanyi shi ma aka yi ya fa masa, ga ido dai a buɗe amma baya kallo. Sannan ya farfado haɗe da faɗin, "Na take ya ita ce? Kun tabbatar ita ce? Duba ta, ita ce, ku duba." Haka ya rinka yin sambato shi ma. Glass ɗin da ke a idonsa ya cire. Shatu ce ta iso gunsa, riƙe hannuwanta ya yi tare da faɗin, "Allah sarki Aishatu, ashe zan ga jinin Ibrahimu kafin nan na mutu, Allah sarki." Da ɗaga hannuwansa ya yi sama sannan ya ci gaba yana cewa, "Allah na gode maka da ina raye ka nuna min gudan jini ɗana, gudan jinin ɗana. Iya Allah ka tona asirin wanda ya silar raba mu da farin cikinmu, amin." Kowa da ke cikin falon ya amsa, har ne ma na ce amin amin. Gaba ɗaya yan uwa sai nan suka yi da Shatu kamar ma su haɗe ta. Inna tsohuwa kam ita kusan ma ruɗewa ta yi. Husna murna gunta ba a magana domin gani ta samu ‘yar uwa. Bayan an natsu ne Hajiya Jamila ta ba su labarin Shatu tun farkon haɗuwarta da Saifullahi har zuwan su a tare, da kuma labarin da Shatu ta faɗa mata tun zamanta a ƙauye har ma zuwan su a nan. Ba abin da Hajiya Jamila ta rufe. Kabbara suka yi, kowa da ke a wajen sai da ya zubar mata da hawaye saboda ta sha wuya matuƙa. Kabbara suka sake yi, kowa da ke a wajen sai da ya zubar mata da hawaye saboda ta sha wuyan rayuwa. Alhaji Bello Rabo ne ya ce, "Insha Allah ba za mu yafe ma duk wanda ya yi silar jefa rayuwarki a haka ba." Alhaji Ibrahim ne ya ce, "A'a, a gobe nan za a yi taro na musamman insha Allah, a duk inda sauran dangi da 'yan uwa suke za a sanar da su domin a san ta iso ta san kowa da kowa ita ma." Haka ne gaskiya, kowa ya goyi bayan hakan. Hajiya Safiya ce ta ɗaga waya cikin zumuɗi tare da faɗin, "An yi tuya an manta da albasa. Ba kira uwarki aka gaya mata ba." "Wace?" Hajiya Jamila ta tambaya. "Hajiya Lawisa mana," ta bada amsa. Haka ne fa. Ya kamata a faɗa mata domin na tabbata da tana a wurin nan da kusan tafi kowa ma murna a yadda ta damu da ɓatanta. Gaskiya kam haka kowa ma da ke gun yake faɗa. Layin ta Hajiya Safiya ne Ake ta kira amma baya zuwa, aka gaji aka ajiye wayar. Shatu kam ta ga tarairaya daga yata a gun family da iyayenta da bakinta da ƙannenta da yayyunta da kowa da kowa. A yanzu jinta take kamar ma a wata sabuwar duniya take, duk wani kunci da damuwarta Allah ya ɗauke mata so tamkar an yi ruwan sama an ɗauke. Saifullahi shi kuma ba zama a wurinsa, gani yake kamar ma an tare masa shatunsa ne gabaki ɗaya, an hana ta mu'amala da shi. Shi kuma gani yake kamar in bata kusa da shi ɗin nan baya jin daɗi, idan ya fi son ya dinga kallon ta sosai. Domin shi har a yanzu so yake ma ya san matsayinsa a wurin Shatu, domin fa ba ƙaramin hawaye ma santa ba, wallahi santa yake sosai. To fa lallai kan Allah ya sa ma babu aure tsakaninku. A tsakiyar falo take ta tafi ta tafi ta dawo, ta tafi ta dawo, gaba ɗaya zufa ya gama jike mata riga duk da AC da ke kunne a cikin falon. Agogon da ke jikin bangon ta duba, ƙarfe 1 na dare. Wani abu ne take je na mintsilanta a can ƙasanta sakamakon matsin maganin da ta saka. Wasu ruwa ne ta je yana bin kafafuwanta. Wayyo Allah! Ko da take duba ma wasu ruwa ne ta gani masu ɗumi duhu duhu suka ci gaba da tsiyaya ta ƙasanta. Cikin tashin hankali ta kai hannuwanta tana taɓawa. Layin wayar Alhaji Ibrahim ne take ta nema, gaba ɗaya a rufe suke har ma ta hasiya. To lafiya, me ke faruwa ne? Ita tsawon zamanta da Alhaji Ibrahim wannan shine karon farko da ya tafiya ba tare da ta sani ba, domin ta san idan yana a gari da yake da ya fito ofis yana a gida. Hanjin cikinta ne ta ji sun fara hautsinewa, saurin dukawa ta yi sakamakon wani masifaffen zafi da take ji a abin nan nata. Wayyo cikina, wayyo, wayyo cikina, ta ci gaba da faɗa haɗe da dafe cikin nata. Wani uban goho ta yi sai ka ce wani mai shirin haifo 'yan uku. Wani wawan nishi ta yi sai ganin wani dunkulelen abu ta yi ya faɗo mata kamar sirinjin jini. Amma shi wannan baƙi yake. Na shiga uku, me nake shirin gani haka? Wayarta ce ta ɗauka, layin Rahi ne ta nema, bugu ɗaya ta ɗauka har ya tambayar Hajiya Lawiza, lafiya kike kira cikin wannan dare haka? Ba lafiya, Hajiya Lawiza ta ce tare da faɗin ina son ganin ki ko a yanzu yanzu, domin maganar ba ta waya ba ce. Please Rahi, don Allah ki taimaka min ki zo yanzu, ta faɗa kamar za ta yi kuka. To fa duk tsuntsun da ya kirawo ruwa ai shi ruwa kan doka har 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 ma ya ji ba daɗi. Kin san ko a ƙarfe nawa ne yanzu kike cewa in zo yanzu yanzu? Ki haƙura he da safe. Rahi ta faɗa tare da ajiye wayar. Haka wannan abun ya ci gaba da faɗo mata, tuni ganin hakan ya sa hankalinta ya ƙara tashi. ‘Yar aikinta dole ta nema, ita kanta mai aiki ta firgita da ganin uwar ɗakinta cikin wannan yanayi. Haka ta ci gaba da wahala domin duk wani abun da zai faɗo sai ta yi uban yunƙuri tukunna, a wahalce abun yake faɗowa. Da safe Rahi fa ta zo, ganin yanayin da ta samu Hajiya Lawiza ne ya tayar mata da hankali. Lafiya Lawiza, wannan abu me haka nake gani? Alhajin bai dawo ba ne? Duka ta jero mata waɗannan tambayoyi cikin cijewar baki saboda wahala da ƙyar Hajiya Lawiza ta ce bai dawo ba, tun ajiye nake neman wayarsa a rufe. Ki min amfani da maganin da muka karɓo na kin yi amfani da maganin da muka karɓo ne? Ta tambaye ta cikin ina. Eh, ta faɗa da ƙarfi sakamakon wani sabon yunƙurin da ya taso mata, ganin abin da yake faɗo mata ne yasa Rahi zare ido tare da faɗin lallai akwai babbar matsala, domin kin san aikin bokan nan ba a saba masa. Ganin abin bai daina fito ma Hajiya Lawiza ba, gashi a yanzu kusan ba a hayyacinta ma take ba. Ya saka Rahi nemo direba don tafiya asibiti. A'a, asibiti kuma da ba a bar gurin boka za ku ba asibiti ka akwai dama. A Kano kuwa a yau taro aka yi na musamman, gaba ɗaya family sun haɗu, na kusa da na nesa sun zo. Shatu kam sai hawayen farin ciki take ganin tarin yan uwa da abokan arziki, kowa so da kulawa yake bata, domin dai har ƙannen mahaifinta sun zo gaba ɗayansu. Kowace ta yi aure, Hajiya Fa'iza, Hajiya Hajara da kuma Hajiya Balkisu. Kowa sai janta yake a jiki tare da bata kulawa. Alhaji Ibrahim Rabo ya sa aka gyara masa tsohon gidansa domin komawarsu ciki. A yanzu Shatu kan bata da kewar komai saboda ganin ta kusa da iyayenta da 'yan uwa. Abu ɗaya ne zuwa biyu a yanzu take tunani take son sake ganin su, take buƙatar su a rayuwarta. Malam Habu da ya Faruk, domin su ne masoyanta na haƙiƙa waɗanda suke son ta a lokacin da ba su san ko ita wace ce ba. Allah sarki, malam shine komai nawa, shine ya bani tarbiyya, ya kula da rayuwata. Wai me silar rabuwar mu? Ko a wani yanayi yake a yanzu? Hawaye ne suka ci gaba da tsiyaya a cikin idanuwanta. Alhaji Ibrahim ne ya riko hannuwanta cikin so da kulawa na tilon yar tasa tare da tambayar ta lafiya.
Duk mutanen da ke a wajen baya ganin su, 'yarsa kaɗai yake gani. Sun koyar da kai ta yi ƙasa cikin jin nauyi da kunya. Murmushi Alhaji Ibrahim ya yi tare da faɗin, "Kar ki ɓoye min komai, ki faɗa min damuwarki, ni mahaifinki ne, ni mai son farin cikinki ne, ni mai son farin ciki ya dawwama a rayuwarki ne." Faɗa masa ta yi tana son sanin halin da malami ke ciki, ta buƙatar ganinsa. Dariya Alhaji Ibrahim ya yi kafin ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, ni kaina ina buƙatar ganinsa, amma sai mun ƙara samun natsuwa tukunna. Ki goge hawayenki, kin ji ko?" Ya goge mata hawaye. Murmushi ta, lallai iyaye rahama ne kuma jin daɗi a rayuwa. A yau ita ce a gaban mahaifinta da mahaifiyarta cikin families ɗinta, lallai. Tunaninta ya katse ne sanadiyar ganin Hajiya Safiya da ta shigo falo cikin tashin hankali tare da faɗin, "Yaya, a yanzu fa na kira layin Hajiya Lawiza ake tabbatar min bata da lafiya, tana asibiti, a yanzu jikinta yayi hot sosai." Da sauri Alhaji Ibrahim ya miƙe cikin tashin hankali, sai a yanzu ne ma ya tuna gaba ɗaya wayoyinsa a rufe suke tun ajiya. Ya san ko ofis ma sai an yi ta neman shi. Subhanallah, ya faɗa tare da cikin fita cikin falon gaba ɗaya. Ya Faruk cikin zuciyarsa ne ya ji hankalinsa na tashi sakamakon yawan tunani da yake yawan saka ma rayuwarsa. Gaba ɗaya ya faɗa ya faɗa saboda damuwa da rashin son cin abinci da baya yi. Yana son saka ma rayuwarsa haƙuri, amma ina, baya jin zai iya haƙura da komai. Bai haƙura da Shatunsa ba, a'a, ba zai iya ba. Gaba ɗaya ji yake kamar ya fice masa, komai ya fice masa a rayuwarsa tun da ya rasa Shatu, domin ita ce first love ɗinsa. Daga ita kuma ya yi close heart ɗin shi, babu wata mace da za ta shiga cikin heart ɗinsa. A yanzu yana asibiti. Hajiya kam zuwa yanzu ganin yadda babban jikanta ya dawo da yanayin da yake ciki yasa ta fita sha'anin Mimi. Komai za ta faɗa yanzu ba ta ɗauka. Alhaji Husaini duk ya fi ɗaukar laifin ya ɗora ma Mimi domin ita ce silar komai. Yana tausayawa halin da Faruk ɗin yake ciki, domin Faruk yaro ne mai haƙuri da kawar da kansa ga komai, yaro mai biyayya da gudun zuciya. Shi yasa komai yana iya tsaya masa a kai har sai ya cimma burinsa domin kawo masa farin ciki a rayuwarsa. A yanzu haka ya ba da cikiyar Shatu a duk inda take a nemo masa ita, zai kashe koma nawa ne matuƙar yana da hanya. Mahaifin Mimi ne ke wannan tunani bayan ya dawo daga asibiti wurin dubiyarsa. Sadiya ce ta zo duba ya Faruk asibiti, ɗakin da aka ajiye sa na musamman ta shiga. Sallama ta a hankali ya amsa, a bakin gado yake ta nufa ta zauna. Tsayawa ta yi tana kallon yayan nata, ganin irin faɗawar da ya yi sosai tamkar wanda ya dogon jinya. "Sannu yaya, ya jikin naka?" "Lafiya lau," ya ce kafin ya juya zuwa gare ta. Hannu ya riƙe cikin yanayin tare da faɗin, "Sisi, ki nemo min Aisha, kin ji? Na san kina ƙaunarta. Ba za ki so a raba mu ba. Ina son Aisha, ina ƙaunarta, ba zan iya rayuwa babu ita ba. Please," ya faɗa cikin yanayin damuwa da ke ɗauke a fuskarsa da cikin zuciyarsa. Hawayen tausayi ne suka tsiyayo mata a fuskarta ganin yadda so ya sauya yayan nata lokaci ɗaya. Yayan nata wanda 'yan mata ke so da bibiya a yau shine hakan so ya zamar da shi. Lallai lallai dama irinsu idan suka faɗa tarkon so to gaba ɗaya suke runzumawa cikin rami. Insha Allah yaya, ina maka fatan samun Aisha a duk inda take, zan taya ka neman ta da addu'a Allah ya bayyanar da ita. Dan Allah yaya, ka daina saka damuwa a rayuwarka, za a ganta da yardan Allah, kaji? Yar dariya ta yi kafin ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, Aisha bata da miji sai yaya na insha Allah." Murmushi yayi mai tattare da jin daɗin kalamanta tare da faɗin amin. Haka Sadiya da sauran 'yan uwa suka wuni a tare da shi, sai da yamma suka tafi. Mota biyu suka yi domin zuwa Abuja ganin Hajiya Lawiza bayan Alhaji da Hajiya Asiya har da Hajiya Safiyatu da Alhaji Ma'aruf da ƙannen Alhaji Ibrahim mahaifin Shatu har da ma Shatu gaba ɗaya tun da wuri suka bi hanya. Hajiya Lawiza kam a yanzu gaba ɗaya yanayinta ya sauya saboda azabar da take ji a ciki, domin bayan abin da ke fito mata mai kamar sirinji siririn jini kuma gashi baƙi ƙirin. A yanzu wasu ruwa ne ke fito mata masu mugu-mugun wari da hamami. Gaba ɗaya su kansu likitoci masu kula da ita ƙarfin hali kawai suke, don abin wani wari da ɗoyi yake musu. Gaba ɗaya ta yi duhu, ta rame, kusan hantar cikinta ma ina ga ta ruɓe. Zuwa yanzu ma ta fi buƙatar mutuwarta kawai da rayuwarta, domin ganin yanayin da take ciki a madadin komai Ya ragu sai ƙaruwa yake. A yanzu take da na sani ta fi dubu a cikin zuciyarta, abubuwan da take shukawa ne suke da mata. Lallai munafiki, lallai ko mutum a fuska yake. Kuka take ilahihi wayyo Allah, domin gani take ma ta zo ƙarshe ta takan wayyo ita kan la haula wala quwwata illa billah, ita kan tata ta zo ƙarshe, rayuwar ta haka za ta ƙare, ita kan shi kenan. Iyayenta da ta tuna ne da irin rashin kula da take yi da su, domin Allah ya bata rufin asiri amma bata taimaka musu da komai, haƙƙinsu ma bata iya saukewa a gare ta kwata-kwata, duk da sun kasance mahaifanta amma suna wahalar rayuwa tana kallo, ita burinta kawai ta yi gararin gabanta, babu ruwanta da kowa, ballantana kuma ga iyayenta mafi kusancinta wanda suka raine ta tun tana ɗanyarta, suka haife ta, suka gudanar da komai na rayuwarta, amma ta guje su, ba ruwanta da su, buƙatar ta kawai nata. Ai ko su ma haƙƙinsu kaɗai ya ishe cutar da rayuwarta. Ko da suka isa Abuja ma direct asibiti suka nufa, ɗakin da aka ajiye ta suka shiga. Gaba ɗayan su tsaye suka yi suna kallon ganin yadda ta canza musu lokaci ɗaya. Bayan wani wari da suka ji yana dukan hancin nasu, cikin tausayawa suka isa bakin gado da take a kwance. Hajiya Asiya ce ta yi ƙarfin halin dafa kanta tana kuka. Me ya same ki Lawiza? Haka lokaci ɗaya kin canza mana. Wani irin kuka ne ya zo mata ganin yadda a yau take ganin Hajiya Asiya ta ƙara yi mata kyau da ƙwarjini. Kukan ta ci gaba da yi a cikin zuciyarta kuwa faɗa take, Asiya, Asiya, da kin san mugun nufi na akan ki da ba za ki zo kusa da ni ba, da za ki fi kowa tsanata. Ganin kukan ba mai karewa ba ne yasa su suka isa suna yi mata ya jikin tausayi. Alhaji Ibrahim ne ya isa gare ta tare da tambayar ta me ya same ta, wani irin ciwo ne haka, domin likitan da ke kula da ita ya yi masa bayanin komai tun kafin ma su shiga. Cikin nadama take yin kuka, take ta bashi amsa cikin kuka. A cikin kukan take faɗin, Alhaji, Hajiya Asiya, ku yafe ni don Allah, ko zan samu sassaucin abin da nake ji a cikin rayuwata. Kowa kallonta yake to. Dukansu dai ba wanda zai ce ga abin da ta yi masa a rayuwa. Hajiya Aisha ce ba Asiya fa ba, ba Aisha ba fa, Asiya ta. Ni ma ba ɗan gyambo ba ne. Ita ma cikin kuka take faɗin, ni Lawiza baki min komai ba a zamana da ke sai godiya saboda irin yadda kike nuna min so da ƙauna da kulawa ni da ƴan uwana. Girgiza kai Hajiya Lawiza ta shiga yi tare da faɗin, ko ɗaya Hajiya Asiya, ni ban cancanci godiya a gare ki ba, domin dai komai nake yi miki ina yi miki ne domin biyan buƙatar raina. Cikin mamaki kowa ke duban su saboda jin kalaman da ke fitowa a cikin bakinta. Sannan ta ci gaba da cewa, iyayena na gaskiya waɗanda suka haife ni suna a ƙauye. Wacce kuka sani ƙanwar mafiya take a wurina, ita ta ɗauko ni daga ƙauye zuwa birni, a cewar ta zan fi wayewa da sanin rayuwa. To tunda na shigo birni na waye ina harka da 'ya'yan manya saboda kasancewar ni kyakkyawa ce. Ganin hakan yasa na je har ba na so ma ana kwatanta ni da 'yar ƙauye tunda ba zan iya faɗa ta can ba. Na yi ƙawaye sosai kala-kala, tuni na san bariki da zaman cikinta, babu abin da ban haddace ba daga cikin rayuwar bariki sai kalilan. Ƙawata ɗaya ce wacce muka shaƙu sosai da ita, wato Rahi. Dukanku na san kun santa. Tunda idanuwa na suka sauka akan Alhaji na ji duniya babu wanda nake so kamar shi, kasancewarsa kyakkyawa ga kuɗi, idan ma har na aure shi ai na huta. Dama babban buri na aure kyakkyawa mai kuɗi, to yanzu ga boka nan Allah ya sanya na samu. Wurin bokan da ke ba mu sa'a muka tafi domin yi min aiki akan Alhaji. Ko da ya duba min ma ya tabbatar min ma da san da ke tsakanin ka da matarka, tare da faɗin dole sai an dasa mata son aure na a rayuwarta, domin saboda son da kake yi mata idan ma har ta ce ba ta son auren to fa za ka iya haƙura da ni. Wani turare ne ya bani wanda zan yi amfani da shi zuwa wurinka da shi. A cikin sa'a na samu ka amince min da cewa za ka aure ni. Dama boka ya faɗa min cewa dole sai na haɗa da biyayya matuƙar ina son ci gaba da zama da kai. A rayuwata ba na son Asiya, na tsane ta tsana mai tsanani saboda komai zaka ce ita, komai ita. A lokacin bayan auren mu ba daɗe ba da Hajiya Asiya ta samu ciki. Na yi baƙin ciki sosai domin na so a ce cikin a jikina yake. Tun a lokacin nake tunanin yadda ma zan yi domin cikin ya zube gabaki ɗaya, domin na fi son ma na fara haihuwa da kai before ita. Ina ganin haka shi zai sa ka so ni, sannan burina kuma zai cika na son tara abin duniya. To haka na shiga na fita a wurin bokaye har na yi nasarar karɓar magani da na zuba mata a ƙofar ɗaki wanda ta tsallaka cikin ya zube.
Ganin haka ya yi min daɗi sosai, na shiga farin ciki mara misaltuwa a ranar, amma a fili na ƙi nunawa, damuwa ne na nuna ƙarara, kowa sai ya tausaya min. Duk wannan tattaki da tattali da nake nunawa ina yin haka ne domin kar a gane mugun nufina, duka wani makirci ina yin sa ne a ɓoye. Na ƙi yarda na bayyana. Sannan ta ci gaba cikin kuka take faɗa, a lokacin da kika samu ciki na biyu, haka shi ma na karɓo magani a gun boka wanda ya ce na yi turarensa da kin shaƙi hayaƙin sai dai wani cikin, amma ba wannan ba. Haka na gudanar kamar yadda boka ya umarce ni na yi, haka na yi. Ban jima da yin turaren ba aka zo nema na akan mu tafi asibiti, jini yana ta zuba a jikinki. Wannan magana da aka faɗa min ta fi komai yi min daɗi, har da shewa na yi ta farin ciki ina murna. Na hau gadona na tashi na faɗi don murna. A dai ranar ba mu fito asibiti ba sai da aka tabbatar mana da zubewar cikinki. A lokacin kika samu ciki na uku, a lokacin na tafi asibiti domin a duba ni lafiya, har yanzu dai babu ɓatan wata. A binciken da aka yi min aka ce mahaifata ta samu matsala sakamakon ƙwayoyin da nake sha a baya na hana ɗaukar ciki lokacin da nake abin nan. Wannan magana ta tashi hankali na ƙwarai, amma ban yarda ba domin bokayen da nake zuwa wurin su sun tabbatar min da zan haihu. Na yi baƙin cikin wannan ciki da kika samu. Duk wurin bokayen da na tafi domin su bani magani zai saka cikin zubewa. Magana ɗaya ce, wannan cikin ba zai zube ba sai an haife shi. Sai da muka tafi wajen wani hatsabibin boka ne ya bani wani turare, ya ce idan ma kika haihu in shafa ma duk abun da kika haifa, to a lokacin shi kuma zai gudanar da aikinsa, domin ya faɗa min su za su halakar da ko waye kika haifa. Me wannan magana ta sani farin ciki, in kin san yadda na yi farin ciki ba za ki ce komai ba. Bayan kin haihu da kwana 2, ganin irin arzikin da kika samu a wurin jama'a ta dalilin haihuwa, musamman ma kyautar kamfani da Alhaji ya mallaka ma jaririyar, ya saka min shiga cikin kunci da damuwa na mara misaltuwa. A lokacin ne nake ta neman yadda ma zan shafa ma jaririyar magani da na karɓo a gun boka. Bayan na gama shigarki gun wanka, a lokacin da na tabbatar kin shiga wanka, masu aiki ba sa nan, yasa ni na tafi gun jaririyar na shafa mata magani. Ina shafa ban tsaya juyawa ba, na fito domin jiran me zai faru. Sai dai ni na ji ana faɗa an nemi jariri an rasa. Ni kaina bayan da na yi tunani ban taɓa kawo a raina cewa ɓacewa za ta yi ba. Na ɗauka za a sauya mata halitta wacce za ta zaunar da ita babu kyan gani. Sai na ji kuma sabanin haka. Wannan ne ya sa ni ma karan kaina na shiga wani yanayi wanda kuke tunani ko a dalilin ɓatanta ya sa na shiga wannan yanayi. Ganin irin yadda nake nuna mata ƙauna a fili. Bayan wannan ya wuce, na tafi na nemi asirin da zai hana Hajiya Asiya sake ɗaukar ciki. A cikin sa'a na samu wanda na saka mata a lemo ta sha ba tare da ta sani ba. Haihuwa kuwa a kullum neman ta nake, a duk inda na ji labarin boka ko wani malami sai na tafi wurin shi. In dai kuɗi na aiki wai ina son na haihu. Ina cikin haka ƙawata Rahi ta zo min da labarin wani sabon boka wanda muka tafi wurinsa ya bani magani da cewa idan ma har na matsa shi, idan har na samu na yi matsi da shi, babu maka duk lokacin da ka sadu da ni zan samu ciki a daren. Ya faɗa min idan har na saka aka samu matsala to ni ma zan gani, sai gashi dai a daren da na yi amfani da maganin baka nan. Shi ne ya haifar min da shiga wannan yanayi da nake ciki wanda nake ta haifo abubuwa ban san dalilin su ba, ban san ya aka nake ta haifo su ba, nake ta haihuwa. Ta ƙarasa tana kuka da nadama da dana sani da tare da komai da kuka sani wanda yana zama mutum a lokacin da abubuwa suka zama mar mutum wasu cakwakiya. Wani irin ihu ta saka tare da wani uban yunkuri sakamakon wani abu da ta ji yana shirin fitowa daga gabanta. Wayyo Allah! Gaba ɗaya zuwa yanzu babu wanda ma ya tausaya mata halin da take ciki. Kowa shiru yayi tsabagen mamaki da tunanin mugun hali irin na Lawiza. Kai, tabbas lallai mutum a fuska yake, baka san abin da ke cikin zuciyarsa ba. Allah Ubangiji ka bamu ikon mu yi abin da ke cikin zuciyarmu mai kyau. Tabbas Hajiya Lawisa ta zamar musu mutum a fuska, a kuma zuciya a Fir'auna. Hajiya Safiya ce ta yo kan Hajiya Lawiza gadan-gadan cikin ɓacin rai da ƙunar zuci. Ta nufi kan gadon da Lawisan take kwance cikin mawuyacin hali. Kai kwat. To, waiwaye adon tafiya, a ƙauyen garin Shuni kuwa malam ne ya dawo daga tafiyar da ya yi ganin mahaifiyar tasa tare da dalleliyar amaryarsa Zara.
A tare da 'yan uwansu su biyu waɗanda suka rakota. Yarinya mai hankali da natsuwa, ko da malam ma ya tafi ganin mahaifiyarsa bai same ta da rayuwa ba, Allah ya yi mata cikawa. Sai dai ta bar wasiya idan ya zo a faɗa masa ya auri Zara, yarinyar da take riko kenan. Ya ji mutuwar mahaifiyar tasa sosai. Bayan sadakar uku aka ɗaura auren malam da Zara. Zara 'yar ƙanwar mahaifiyarsa ce. Zara marainiya ce gaba da baya, bata da uwa da uba, dukansu ba sa raye. Wannan al'amari ya tashi hankalin Goggo, wannan shine an yi ba a yi ba kenan. Ta gudu bata tsira ba kenan, domin tana ganin ta fitar da Shatu daga cikin gidan gudun wata rana malam ya ce zai aura. To ga wannan da ta yi mata zuwan ma ba zata ba ta san ma meye ma ta zo da shi ba. Goggo kam kamar ma ta yi hauka ganin Zara, domin Zara yarinya ce mai abun nan. Don zan iya cewa ma da kaɗan ta girmi Shatu, kwata-kwata 'yar ƙanƙanuwar watanni ne ta girmi Shatu da shi. Tun da malam ya dawo hankalinsa gaba ɗaya yana gun Shatu sakamakon yawan mafarkan da yake yi a kanta. Goggo ya tambaya ya ce wacce hankalinta ma ya tashi ganin zankaɗeɗiyar budurwa da malam ya kawo mata a matsayin kishiya. Shikenan ita kanta ta ƙare daga lokacin da malam ya je abin nan, shikenan ita kan ba za a ƙara abin nan ɗin ba. Amma duk da haka tambayar da malam ya yi mata akan Shatu sai da ta girgiza ta, domin dai in har ma bata mance ba cikin in'ina bata nan kawai ta faɗa. Tsawa malam ya daka mata tare da faɗin, ki buɗe baki ki yi mini magana, ko ciwon baki ne ya same ki eh? Ki min magana na bar miki yarinya, ki wani cewa za ki min wani shirmen banza ki ta min bata nan, ina take? Tsawa malam ya ƙara daga mata tare da faɗin, ha to bayan tafiyarka da kwana 2 fa aka neme ta aka dakatar da ita. Malam ya ta hanyar ɗaga mata hannu cikin ɓacin rai ya ce, Saudi, kin ci amanar da na baki, kuma daga yau ba zan sake kula ki ba har sai kin faɗa min gaskiyar fitar Shatu daga cikin gidan nan. Kin ji na faɗa miki. Ɗakin Shatu ne aka gyara ma Zara. Bayan baƙi sun tafi ne malam ya ƙyalƙyale Goggo baya kula ta, domin dai ta kular da shi sosai, ta kai shi makura. Yanzu haka makogoron shi ji yake kamar za ta fashe tsabagen bakin ciki. Ya yi fushi mai tsanani da ita. A yanzu malam baya da sauran wata damuwa tun da dai ga Zara ɗinsa, sai dai kawai Shatu da bata nan. Goggo kam sai kallo, domin dai malam ya yi mata tsakani da Zara, haka ma ya bar Zara. Haka ya ba ma Zara damar sakin jiki da shi sosai. Ganin malam baya duniyar hankura saboda ganin ita ke cutuwa, domin dai malam a yanzu har da yar kiba yayi ta samun nutsuwa, dan dama shi bai da matsala. Sai dai kuma ya dage a wurin addu'a duk inda ma Shatun take Allah ya kare ta. Goggo a cikin kuka da nadama ta samu malam ta faɗa masa duk abin da ta yi, ta fitar da Shatu cikin gari gaba ɗaya. Salati malam ya sa kafin ya ce, amma tar tar da mummunan halinki da tunaninki. Sanadiyar haka malam ya kora ta zuwa gidansu wurin yayanta tare da faɗin ta tafi sai sanda ya neme ta. Goggojin hakan kuka haka ta ci gaba da kuka kamar jiniya, haɗi da roƙon malam akan ya yafe mata ba za ta sake ba, domin goggo a yanzu ma ta yi nadama, ta yi da na sani ya fi ma sau miliyan 20. Da ƙyar dai aka ba malam haƙuri ya ƙyale ta. Wannan ƙarin aure na malam bai yi ma 'yan uwansa daɗi ba, duk da ya faɗa musu komai. Ko ta'aziyar mahaifiyar shi ma ba su yi mishi ba saboda ya ƙara aure, saboda tsabar hasada da bakin ciki. Wannan yar zunkuɗeɗiyar yarinya soho sofai sofai da shi ya je ya samo yarinya, in banda ma wannan mu ai renin wayo ne ma shi yanzu hakan nan kawai sai je ya zo da yarinya fi sabilillahi. Su yanzu na za a ba su kaman wannan su aure eh fi sabilillahi. Gogo kam ta yi sanyi sosai, duk wasu makamanta na masifa da kishi to ta ajiye su gefe. Domin malam ya mata sharaɗi matuƙar tana son tayar masa fitina a cikin gida sai fa ta fita. Mariya kam tun da suka dabe birni ba su dawo ba sakamakon rashin lafiyar mahaifinta. Malam shi kansa bai ji daɗi ba, amma fa ya yi musu fatan samun lafiya. Gefen su Bash kuwa a washe garin safiyar da suka tashi ne suka yi tafiyarsu cike da takaicin rashin biyan bukatarsu akan Shatu, domin su ɗan Dauda da Haruna sun faɗa musu komai duk wuyar da suka sha a gun tafiyar ɗaukar ta. Bashi kuwa bai san ma son Shatu yake yi da gaske ba sai yanzu, sai da suka tafi ya gane haka. A kullum ita yake tunani da gani, hakan ya tilasta mishi cewa ya kamu fa da santa, ko baya so sai ya amsa. A duk lokacin da begenta ya taso masa yana zuwa ƙauyen, domin gani yake kamar ma zai sake ganin ta a wannan ƙauye, duk da an tabbatar masa ba ta garin bai hana shi haƙura ba. To na ga ina ta baku labarin kawai ba ku jin daɗi, bari mu koma gari to cikin garin Abuja sai mu gani Abuja Suleja.
A garin babban birnin Abuja, asibiti, da sauri Alhaji Ibrahim ya dakatar da Hajiya Safiyatu da gun daga zuwa gun Lawisa ta hanyar ɗaga mata hannuwa. A asale ta dawo da baya tare da faɗin, "Yaya, wallahi ka ƙyale ni da ita, in nuna mata cewa ita ɗin ƙaramar 'yar duniya ce, ko da take haka ma, domin zaman irinta a baya ai baya da amfani, bakar munafuka tsinanniya." Hajara da Fa'iza suka ce, "Wallahi kuwa yaya, da ka ƙyale mu mu haɗa mata jini da majina haka ma." Alhaji Ibrahim ne ce, "A ku ƙyale ta da wannan ma ai ya ishe ta, domin shi Allah baya bacci, baya kuma gyangyaɗi, baya zalunci, kuma baya son masu yin shi. Ni na yi imani, na yadda da ƙaddara, don na yadda cewa wani baya ba ma wani jin daɗi, sannan baya saukar ma da wani wuya sai da yardan Ubangiji, domin yana nuna mana haka da jaraba don jarabta imaninmu, domin Ubangiji a duk lokacin da ya so tabbatuwar al'amari sai dai ya ce sai ya kasance. To alhamdulillahi ala kulli halin, a yanzu a yau Allah ya tabbatar da al'amarinsa. Ya bayyanar min da ‘yata gudan jini na da kika raba mu da ita tsawon shekara da shekaru, a yau ta dawo gare mu cikin aminci." Shatu da ke tsaye ba abin da take sai kuka. Hannunsa ya sa ya riko ta zuwa gaban gadonsa. Hajiya Lawiza ya nuna mata Shatu ya ce, "Kin ganta?" Sannan ya ci gaba da cewa, "Sauran laifukan da kika min, ni na barki da Allah. Daga yanzu na yanke igiyoyin aure na da ke, na sake ki saki ɗaiɗai guda uku. Daga nan ni kuma mai karatu na ƙara mata saki guda uku. In ta ƙara aure na ƙara sakinta. Daga nan fa ki nufi gidanku, bana buƙatar ganin ki." Hajiya Asiya ce ya nuna ya ce tare da cewa ma Hajiya Lawiza, "Duba, duba da kyau ki gani me ya ragu a jikin wannan baiwar Allah, kalle ta. Wacce ta nuna miki so da gaskiya amma kika munafurce ta, kika raba ta da duk wani farin cikin ta, a yanzu me yarsa, me ta rasa a rayuwanta? Gashi kin ga ƙarshen ki, kin ka cuci kanki, babu wanda ya cuce ki." Shi yasa ma har kullum ake son mutum ya sa aka ya gina rayuwarsa ta hanyar sauƙi da son alkhairi da ci gaban kowa, kar ya yadda ya cutar da wani, dan ba yanzu ake tunawa ba lokacin da za a cutuwan. A yayin da ka cutar da mutum ne kuma lokacin da sakayya ta zo, lokacin kai kuma kana ganin ka ci banza, to za ka ci malafar ubanka a gaba kaɗan. Zagi babu kyau, an tara mata ta hana ne. Sai an jima. Duka duka a nan gurin na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. Wato wannan ɗan lokacin da na kara ɗin, na kara ne saboda lokacin da ake bina a baya minti 13 ne gaba ki ɗaya a littattafan da ake bina ko. To yanzu na a'a kai minti 12 ne, a minti 11. To yanzu na yi minti 6, sai mun haɗu a littafi na gaba don kara muku minti 5, shikenan na biya. Don haka duka duka a nan gurin na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. Na gode sosai da kasancewanku tare da ni, sai an jima.